ولا محروما. Ya ku ‘yan uwa masu girma, yau 1 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na 1446 kenan. Watan Ramadana na mana shelar cewa ga yana ya gabato. Insha Allahul Karim, nan da wata ɗaya za mu shiga watan Ramadana mai albarka. Allah madaukakin sarki ya rayar da mu zuwa lokacin, ya sa ya azurta mu da koshin lafiyar azumtar watan Ramadana da baki ɗaya. A kutubar mu ta yau na tsokaci ne da kara lurar da mu zuwa ga ɗaya daga cikin tarko da hanyoyi da abokan gaba ke amfani da shi wajen shiga tsakaninmu da sanya mana cuta da guba da kafin mu warke daga waɗannan an rigaya an gama mana lalata da illa. Sai da mu farga mu fara neman magani da har mu kai komo a zagaya dukkanin asibitocin babu maganin, sai dai an dawo ma maganin nan da Allah madaukakin sarki da kansa ya bayar wajen samun waraka daga wannan cutar. Wannan cutar kuma ba dalilin jawo ko kira wannan cutar, ba dalilinsa kwata-kwata. Duba zuwa ga abin da ke faruwa a tsakankanin iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu tun daga wancan satin har zuwa wannan satin, abu ne na bakin ciki, abu ne na tashin hankali, abu ne na duk mai hankali ba zai samu kwanciyar hankali ba, ba shi da kwanciyar hankali. Domin idan har iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu wannan abun zai fara fitowa karara har ana fito na fito ta abun gabanmu akwai tashin hankali, gabanmu ba mu san me zai iya biyowa baya ba. To shi yasa mu da muke mabiya mu iya bakunanmu, mu san me za mu fada, mu san in dai baka da wani abun da za ka iya yi ko rawan da za ka taka na kawo sulhu a tsakani, to mu iya bakinmu da kuma yin addu'a. Wannan fitinar da ta kunno kai, Allah ya tsayar mana da ita can. In ba haka ba, abun nan ba kamar yadda kowa zai dinga kallonsa ba ne. Allah ya daidaita tsakaninmu gabaki ɗaya. A kan sani kutubar mu take tsokaci da lura da mu a yau. Ya ku uwa masu girma, ina wa kaina wasiya da mu gabaki ɗaya da tsoron Allah madaukakin sarki. Ita wannan wasiyar ita ce Allah yawa magabata da mu kuma da wa'in ma za su zo a bayanmu. A fadarsa da yake cewa wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wannan ita ce wasiyar ta Allah madaukakin sarki na mu ji tsoronsa, mu riko da addinin mu na musulunci da Allah madaukakin sarki ya azurta mu da shi, mu kiyaye dokoki da ka'idoji da shari'o'i da Allah madaukakin sarki nagartattu da Allah ya sanya mana cikin wannan addinin. Mu tayi kyam a kan gaskiya, kar mu rarraba a cikinsa, mu yi haƙuri, mu kara haƙuri, mu ci gaba kuma da haƙuri, mu riƙe juna rikewa na yawantaka ta addini. Kamar yadda a ƙarshen suratu Ali Imrana Allah ya yi kira ga mu muminai da mu yi haƙuri, mu ci gaba da haƙuri, wa rabitu, mu riki juna gam, mu haɗa hannu tare wajen tunkarar komai da zai zo mana ko ke fuskantar mu. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ya ku uwa masu girma, Musuluncin nan da Allah ya azurta mu da shi, da Alkur'ani mai girma da Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin al'ummarsa, wa'annan baiwa ne daga Allah madaukakin sarki da tausayinsa da rahmarsa da ya yi mana, wanda da musuluncin nan da alkur'anin nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tattara al'umman Larabawa, ya musanya, wato ya juya su daga makiyayan dabbobi zuwa ga shugabannin al'ummomi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a dalilin musuluncin da Alkur'ani ya dawo da su daga kace na ce da saɓani da kan kasance a tsakaninsu, da kaɗan da mai yawan, da ƙaramin da babban, har suka yi ta juyawa, suka yi ta maidawa kawunansu baya da rauni da rarrabuwan kawunan. Sai musuluncin nan ya zo ya sanya su a kan seti na izza, na ɗaukaka da alkhairai da ci gaba da kuma shugabantar al'ummomi gabaki ɗaya. Duk yadda mutum ko duk yadda muka so neman ɗaukaka ba da musuluncin ba, lallai mun gayyato kaskanci da wulakanci. Mu yi tunani mai zurfi a game da fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa mu wa Allah ɗa'a da manzansa, kar mu yawaita kace na ce da gardama, wannan ya ce, wannan ya maida, wannan ya fada, wannan ya maida, wannan ya fada, wannan ya maida. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa rasulahu wa la fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'a sabirin. Kace na ce, wannan ya fada, wannan ya maida, abu ne da ke kawo rauni da rarrabuwan kawuna, lafiya ma in har ya kasance ma a ce shugabannin ne abin ya fito a gare su. Wannan sai ya tafi ya tafiyar da ƙarfinku. Ku yi haƙuri, lallai Allah madaukakin sarki na tare da masu haƙuri. Hanya ɗaya tilo, tafarki mikakke ɗaya tilo na maganin wa'annan abubuwan da kakkaucewar al'umma daga tafarki madaidaici shine yin riko da igiyar Allah madaukakin sarki. Igiyar Allah madaukakin sarki nan shine littafin Allah da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine ɗayan hanya tilo da al'umma ke da shi na tsayawa da tabbata akan gaskiya, wanda kuma shine ke sanya kalimarsu ta zama guda ɗaya. Ka gansu suna yanwa, ba wanda zai iya shiga tsakanin su ya rarraba su. Haka Allah madaukakin sarki da kansa ya mana umarni wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sai ya tuna wa Larabawa da neman da ya yi musu, da ya dawo da su kan tafarki har suka daina gaba da juna, ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Haka Allah madaukakin sarki ya tuna wa Larabawa a wancan lokacin da su tuna nemar da Allah madaukakin sarki ya yi masu lokacin da a da can suna masu gaba da juna, masu kiyayya da juna, har akan taba dabbar kabilan wanci, taba dabba ko dukar dabban wancan kabilar, sai fada kawai barke. Wani ne ɗan kabilan wani ko daga wancan kabilar yadda ki dabbar kabilar mu, ba za mu yafe ba sai mun ɗau fansa, sai yaƙi kuma ya farka. Idh kuntum a'da, sai Allah ya ce fa allafa baina qulubikum. Daga nan sai Allah ya daidaita tsakanin zukatanku da me? Da addini. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari kuka kasance da ni'imar Allah, 'Yan uwa, ya ku yawa masu girma, wannan shine addini na gaskiya ingantacce wanda a kansa ne kadai mutane ke iya haɗuwa a tafiyar da komai cikin aminci, cikin kwanciyar hankali, kuma a sami nasara da natija da ake da bukatarsa. Domin yadda Larabawa suka kasance a can baya, yan uwa suka zama al'umma guda ɗaya masu riƙe da juna, kamar yadda Allah da kansa ya sake siffanta su: inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Ita ce al'umma guda ɗaya mai Ubangiji ɗaya tilo, wanda ke da annabi guda ɗaya, littafin abin tunkawun su, abin alfaharin su guda ɗaya, alkiblar su ɗaya, suka zamo jama'a guda ɗaya. Ya ku uwa masu girma, ba za mu yi lura mai zurfi a game da abin da Allah madaukakin sarki yake gaya mana ba, da irin kwaban da jawo hankalin da Allah yake mana ba? Yace: wala takunu kalladina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kara mu kasance mu din kenan, kara mu kasance kalladina tafarraqu, kamar wa'ancan da suka rarraba kawunansu, suka kacaccala junansu, wannan na kaza, wannan na kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, واختلفوا, suka yi ta saɓani, suna ta cin diddigin juna, wannan ya fada, wannan ya maida, wannan fada, wannan ya maida. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan ga hujjoji da dalilai sun bayyana gare su karara, kowa kuma a harwa yau a kau da kai daga abun nan dai da dole a kansa za a zo a hadu, sai mu koma kuma muna ta kacaccala juna, wannan ya soki wannan, wannan ya soki wancan, wancan ya soki wancan. A da farko farko a 80s, late 70s, 80s, yadda tafiyar sunna ta kan kama a wancan lokaci a nan ƙasar, har zuwa lokacin da rarrabuwa ya shigo wajajen 1991, da irin gwagwarmaya da ƙoƙarin da marigayi babanmu ya yi ta yi a wancan lokacin na kada a rabu, na nufin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah, ya kai komo na kada a rarrabu, har ya kai ga hatta malaman da suke zuwa daura a wancan lokacin daga Kano suka zo Kaduna, aka yi zaman sulhu, ya zauna ya yi ta yayi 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 yayi, amma duk da haka sai da aka samu rarrabuwan kawunan, wanda har wa yau an yi ƙoƙari a shekarun baya na daidaita tafiyar, amma ina kenan akwai matsala. Ba matsala a cikin tafiyar, amma akwai matsala a cikin waɗanda suke tafiyar da tafiyar. Dole ne kowa ya je ya dubi manufarsa, kowa ya je ya dubi manufarsa. Fatanmu Allah madaukakin sarki ya sanya wannan tafarki hanya ce na tsiranmu ga baki ɗaya. Amma a zo a yi nan, a yi can, a yi nan, a yi can, ba daidai ba ne ga tafiyar sunna, don mu kadai ke da abun alfahari a duk gabaki ɗayan tafiyar. Har yanzu idan ka ce kai ahli sunna ne ko kai dan izala ne misali, Kaduna sai an tambaye ka Kaduna ko Jos, ina dalili? Musulunci ya san da Jos ne ko musulunci ya san da Kaduna ne? Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Tafarkin nan ɗaya tilo da kowa ke alfaharinsa, dole ne in har aka samu rarrabuwar kawuna, to mu tambayi kawunan mu ina matsalan take. Akwai matsala, ina ne matsalar take? Ku sani ya ku yawa masu girma, daga cikin hanya mafiya muni da takobi mai kaifin gaske da abokan gabanmu na yau suke amfani da shi wajen cimma burinsu da kauda tunaninmu daga me ya kamata mu yi wa addinin, shine ainihin A yi ƙoƙari a kauda mu da sanya mana rarrabuwan kawuna, wannan ya tsabada, wannan ya soke, wannan ya yi wannan, wannan ya yi wannan, wannan ya yi wannan, sai a koma al'ummar kowa yana ta cin gashin kansa har a kan abin da bai ma taka karya karya ba. Kuma yana farawa ne, wannan ya je samu wannan, ai wanin nan ai baya son ka, ai wanin nan shi ke cin diddige na, ai wanin nan baya kaunana. Haba, idan har Allah yana kaunanka, me rage? Kara inganta tsakaninka da Allah madaukakin sarki. In Allah ya yarda da kai, ko da duniya gabaki ɗaya sun juya ma baya, ka samu wanda ya yarda da kai. Idan duniya gabaki ɗaya sun yarda da kai amma baka sami yarda Allah ba, kasara ce. To daga bin wanda ka fada ma wannan sai ka noke, fada ma wancan sai ka noke. Mu kuma in nan mu ne masu irin wannan tabi'un. A je wajen wani a fada mai kaza kaza kaza, a je can a fada mai kaza kaza kaza. Su ne umul aba'isin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Ba kuma abin da ke kawo haka illa hasada da hikudu. Wani me yasa shi ka sami abu kaza, ba ni ba, ni na fi shi cancanta? Me haka? Ba wanda aka haifa da gadon wani abu. Duk abin da kuma mutum yake a kayi a yau jarrabawa ce daga wajen Allah. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahasadu wa la tanajasu wa la tabaghadu wa la tadabaru. Kar mu kasance masu wa juna hasada. Hasada abun na in har in wani ya samu, haka Allah ya tsara masa, ya rubuta masa. Kai idan ka fara mai hasada, kana kokowa ne da Allah madaukakin sarki. Me yasa sai wani ba ni ba? Yi mai addu'a Allah ya sanya ma nashi albarka, ya azurta ka da wanda ya fi nashi. Akwai abin da Allah ya baka da ya fi nashi. Me yasa sai ka dubi nashi kuma sai ka nemi nashi ya kau? Idan ya kau, akwai tabbaci za a baka ne? Mu daina bibiyar aba ayyukan juna. Wannan na bibiyan wani, wani na bibiyan wani, wani na bibiyan wani. A dalilin ne sabage hasada. Wani na son wani ya kasa. Muna ta bibiyar kasawar juna bayan ga mu mu kasassu ne. Ba wanda ya cika 10, wasu ma ko shida ba su kai ba. A daina gaba da juna, a daina juya ma juna baya, mu kasance masu ƙarfafa ma juna. Ya ku yawa masu girma, mu kasance bayan Allah masu ƙaunar juna. Idan har akwai abin da wani ke yi da ba daidai ba, same shi kai mai nasiha. Ba sai ka biya ta wajen wani can ka je ka tozarta shi, ai wani gashi gashi gashi. Waɗannan gaba ɗaya su ne umul khaba'is, abubuwan da ke faruwa a tsakankanin mu. Ina dalili? Ba dalili, ba dalili. Mu sani haramun ne a kanmu mu ci mutuncin juna, mu taba dukiyar juna ba ta hanyar halas ba, mu zama dalilin kisan wani. Mu kiyayi wannan. Al-muslimu ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Ya ku yawa masu girma, abubuwan da ke faruwa kamar yadda muka yi tsokaci tun farko a tsakankanin shugabanninmu, Allah madaukakin sarki ya sai da fitinan nan kada ya kara ci gaba. Allah ya saishe shi can kada ya kara ci gaba. Ɗan siyasa zai iya yin komai don ya shigo ya rarraba tsakanin 'yan uwa. Akwai 'yan siyasan da suke nagartattu ne, Allah ya saka musu da alkhairi, masu kishin addini su ne da al'ummominsu, amma wasu kansu kawai suka sani, kansu ne kawai suka sani, kansu ne kawai suka sani. Za su kuma iya yin komai wajen ganin cin bayan duk wanda baya goyon bayan su. Ta yaya idan har mutum ya fara ganin cewa ba zai kai labari ba, to ta yaya zai shigo? Mu yi hatara, ya ku shugabanni, ku yi hatara.
Ya ku shugabanni, ku yi hatara kara waɗanda ke da manufofin nasu can su yi shigo-shigo ba zurfi har su kame ku, ku fara cin juna, kuna yakar juna ba gaira ba dalili, su cimma burinsu su bar ku kuma a tasha, a su kai su, su kai ku, ku tura su, su wasa maku kasa a fuska. Ku yi hatara, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Lallai dunkulewar zukata da ƙaunar juna da aduwa a waje guda da son juna abu ne da yake tilas, tilas gare mu, mu al'umma musulmai. Dubi abubuwan birjik da suka kewaye mu, da suke cikinmu na fitintinu daban-daban. Ta ina za mu fara, ta ina za mu kare shi? Al'ummominmu, mu dubi yadda ake kisan su, kisan na kiyashi a masallaci bayan sallar isha'i ko a daidai lokacin sallar isha'i. A shiga masallaci, musulmi ya shiga masallaci yana harba ƴan uwansa musulmai, yana kisan su ba gaira ba dalili. Sannan kuma shugabanni a koma ana kace na ce. Mu kuma da muke da ɗan wayewa mu je muna ta bibiyar wani ne kaza, wani ne kaza, wani ne kaza. Wallahi fitina ce gaba ɗaya, wato babba a gabanmu, da sai mun tashi haikan wajen yakar wannan fitinar. Da farko kowannenmu mu yawaita yin istighfari. Muna rena kaifi da ƙarfi na istighfari. Istighfarin nan yana da ƙarfi, dalili ne kuma na karɓa addu'a kai tsaye. Dubi annabi Nuhu, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ne ghaffara yursilis samaa alaikum ne. Dubi har abubuwan da suka dinga biyowa ba. Wallahi mu mabiya mu koma ga Allah, mu yawaita yin istighfari. Wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyi na samun tsira da kuɓuta daga wannan fitintinin da suka kewaye mu. Domin abin tashin hankali ne in har shugabanni sun fara fito na fito da juna. Ina za mu, ina muka dosa? Su waye za su mana tunanin mafita cikin abubuwan da muke cikinsa a yau? Su waye za su mana tunanin mafita in har a tsakankanin shugabannin irin wannan zai dinga faruwa? Don haka da ni da kai mu riƙe bakunanmu, mu kiyayi ababen da za mu ringa fada, kada mu kasance waɗanda za a ringa amfani da su wajen tarwata al'umma da shishuka fitintinu daban-daban a cikin al'umma, musamman a social media. Ga abubuwa nan, wannan ya fada, wannan ya ce, wannan ya fada, wannan ya fada, wannan ya fada, wannan ya fada. Kaga daga cikin sharrin wannan zamanin social media, sharri na wannan zamanin social media, mafiya yawa idan baka iya amfani da shi ba, kana bibiyar, kana kuma amfani da bin duk abin da ka gano a can, mutum ya gama halaka. Allah ya shirya da mu, ya tabbatar da mu akan wannan tafarkin. Duk abin da za mu fada ya zamana muna fadan daidai. Idan ba ka da wani abun da zai kawo daidaito a tsakanin waɗannan shugabannin namu, ka kama bakinka kawai, mu kuma ci gaba da addu'a. Duk abin da yake bayan wannan kace na ce na tsakaninsu, Allah madaukakin sarki ya kauda mana da shi. Ubangiji subhanahu wataala, kana ganin abubuwan da ke faruwa, ka san yanayin da muke ciki a yanzu a Nigeria, ka fi mu sanin abin yadda za mu fita daga waɗannan matsalolin. Ya Allah, ka yi mana mafita daga gare su. Ya Allah, ka yi mana mafita daga gare su. Ya Allah, kada ka jarrabe mu da abin da imanin mu ba zai iya daukawa ba. Ya Allah, tabbatar da mu bisa ga wannan tafarkin naka madaidaici. Da haka ya uwa, mu iya bakin mu, 'Yan uwa, mu iya bakinmu, 'yan uwa, mu iya bakinmu, mu kuma ci gaba da addu'o'i. Allah ya shiryar da mu, ya shirya mana da shugabanninmu, domin wannan nuni ne da cewa mu in muna kan wani tubali mai hatsarin gaske. Allah madaukakin sarki ya tsirar da mu daga wannan al'amarin da ya kunno kai. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.